نعم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 192, yau 23 ga watan 5, watan Jumada Ula, shekarar hijira 1444, yau 17 ga watan 12, watan Disamba, shekarar 2022. Har yanzu muna cikin babin da yake magana akan hukuncin annahnaha wan nafkha. Annahnaha shine gyaran murya a cikin sallah. Shin ya halatta mutum ya gyaran murya a cikin sallah? Kamar mutum yana sallah sai iyalinsa ta ce abinci ya dahu, ya ce wato a ajiye, ko an kai maka ruwan wanka, kai gyaran murya, ya halatta? Idan ban manta, malamai suna magana akan menene kalam, magana. Shin sai harafai uku ne zai ba da ma'anar magana, ko kuma harafai guda biyu ko ɗaya zai ba da ma'ana? Gaskiya ne abin da na fahimta, ƙauli mafi inganci, duk abin da baki zai yi ya fitar da wani sauti, sannan mai furucin, mai fitar da sautin da nufi kaza yayi, wanda ya ji shi kuma ya gane me yake nufi, yayi magana. Za a shigo, a shigo, me kake nufi? Kada a shigo. An kawo abinci, yaro zai sa hannu a ciki, manya ba su ci ba, ya gane cewa kana nufin kada ya ci, ka ba da ma'ana kenan. Sannan an nafha, bushi, mutum ya busa wani abu. Imma sahabbai sun kan je suna sallah a masallaci mai rairayi, to ta mutum ya ga wasu abubuwa a gabansa marasa kyau sai ya busa, wannan lalura. Amma akwai mutum da yake al'adarsa son wasa da bakinsa na cikin sallah. Su ne irin su muka ba da misali, za ka ji idan ya sujuda in sa'in ma kamar bai san me yake faɗa ba, amma dai kai ya dame ka da faɗin wannan. To shin wannan min babi annafha ce, sauti ne? To malam a nan yake faɗa, Imamu Shaukani rahimahullah, bacin ya kawo bayani game da wannan hadisi, ya ce an kafa hujja da wannan hadisi man qala annahu yafsudu as-salah bi ahadith an-nahi anil kalam, cewa lallai nafkhatu, bushi a cikin sallah, yana bata wato sallah gabaki ɗaya. Suka kafa hujja da hadisan da suke magana akan hani yin magana a cikin sallah. Wan nafhu kalamun kama qala Ibn Abbas, kuma bushi a cikin sallah, busa abu a cikin sallah magana ce kamar da Ibn Abbas ya faɗa. Imam Shaukani rahimahullah ya ɗora bayani akan wannan, ya ce wa ujiba, aka ba su amsa bi man'i kaunin nafhi min al-kalam. Wasu malamai suka ce bushi a cikin sallah, busa abu a cikin sallah ba magana bace. Yace lima arafta anna al-kalama mutarakkabun min al-hurufi al-mu'tamada. Yace kamar da ka sani cewa magana ta gine ne akan harafai guda uku, wanda kowane harafi baki yana furta shi cikar furtawa. Kaga kamar gyaran murya, ba na jin harafai ukun sun samu fitowa sosai yadda ake so. Akwai wanda ya fi fitowa, ɗaya kuma ya fito a makale. Ya danganta ga yadda mutum ya kayansa. To amma suka ce lallai magana harafi ya fito fili, kamar ka ce kul, kaga kul bari kenan. Kaga kul harfai nawa ne? Uku ne. A Hausar da Larabcin duk kul, a Larabci kul ci kenan, kul kace da yaro ci, to kuma kul da Hausa bari. To haka duk harafan sun fito kul. To amma gyaran murya zaka ji wani harafin ya fito, wani bai fito ba. Mana ya ce al-huruf al-mu'tamadati ala al-makharij wala i'timada fi an-nafkh. Yace amma kaga bushi, in ka busa abu, harafan ba su samu dogaro akan wani abu ba na daga bakinka. Kan fu, fa ce ta fito, amma shauran ba a samu inda za a faɗe su ba. Ko fuf, ko fu, ko uf. Kaga uf shi ma na farko ne ya fito, faɗin riƙe ta aka yi. Da ufu aka ce, kaga ufu, kaga ka same su guda biyu sun fito. To duk wannan malamai ne suke ƙoƙari su fitar da hukunci na shari'a, Allah sakanta musu alkhairi. Saboda suna ganin magana a cikin sallah wacce ba ta da alaka a cikin sallah ba sallah bace, sallah ba ta yi ba. Abin da ya halatta mutum ya yi magana a cikin sallah shine abin da zai gyara sallah. Liman ya kuskure, a ce masa subhanallah. To shin ya halatta idan ka ce masa subhanallah bai ji ba, ka ce liman kayi ƙari? To kaga ma yayi magana, liman yayi ƙari, an wuce gwa da iri.
Malam ya ɗora ya ce wa aidan kuma alkalamul manhiyu anhu, kaga maganar da aka hana a cikin sallah, huwal mukalamatu kama taqaddam, shine mukalama, ne maka magana, ne maka magana. Na kabbara ina sallah, Allahu akbar, sai ka shigo sahu, in ce ah, wani sai yanzu ka makara. Haka wannan mukalama ce a cikin sallah. To irin wannan malam ya ce ita aka hana. Kamar yadda makaranta hadisin wannan baralin kauye ya zo, ɗaya ya ci shawa ya ce yarhamukallah, sai sabai suka yi haka, wani sabon mutum ne wannan, wani bako ne wannan, wato ba dan makarantar ma'aiki ba ne sallah, saboda su sun san ba a magana a cikin sallah. A'a, sai ga ana kallon sa. A wata wayar an ce hadda na gaba ba wani juyo yana kallon sa, lokacin ba ana juyi ba. Ya ce ya kuke kallo na da idanunku? Magana ta bi kenan. Shikenan suka ga zai sake magana, sai suka masa, wato masallaci sallah ake ba a magana. To da ya gane haka sai ya yi shiru. Asulam da ita take nuna masa cewa wannan sallah ce, ba a san wasu maganganu na al'ummar na abin da mutane suke yi da kullum, sai abin da ke da alaka da sallah. Ya ce maza su tasbihi, mata su tafi. Idan muna sallah a wannan masallaci sannan akwai mata a bayanmu, liman ya kuskure, su ne kaɗai matan suka gane liman ya kuskure, me za su yi? Sai su yi. Saboda sautin mace al'aura ce, sautin mace al'aura. Shi sa za ka ga yanzu abin takaici an mai da sautin mace halal. Wadda akwai mutumin da muke jin labarinsa, yana irin karatun nan da mata, azumin duk azumin zubar waye. To saboda ajinsa ɗaya da mata, daga ya ji murya sai azumi ya kunci. Kaga wannan Allah shirye shi, Allah shirye shi. To sautin mace lallai al'aura ne, mutum ya hankali da sautin mace. Sautin mace akwai hadari. A inda kawai ya halatta wajen gyara, al'amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kamar liman ya kuskure a huɗu ba ko a wani abu ya halatta, kamar an samu sahabiyar ta gyara Sayyidina Umar yana huɗu ba, ta yi magana cikin jama'a. To irin wannan ya halatta. Wato kuskure ne a fili ƙoro-ƙoro ba wanda ya gyara, ya wajiba ke ki gyara. Sannan kamar mace, lokacin da ake amfani da telefon na gida guda ɗaya ga ku, an bugo mai gidan, mai gidan baya nan, wajibin ta ɗauka. To kada ta yi masa murya mai kyau, ta yi masa murya ta faɗa. Kamar an zo kwankwasa gidan, kwankwankwan, mai gidan na nan, baya nan, tafi. To haka wannan ba zai sake dawa ba, baya nan tafi, bai gane ma murya ba ce ba, matar ce, ya ce, ba ruwanka. Shaɗin sai ce wannan ta yi uwar gidan ce ko ya ce, shaɗin kenan. Sai sake dawo ran da mai gida baya nan. To Allah kiyaye. To balan a nan ya nuna mana cewa game da wannan bayani, lallai maganar da ake so maganar take tana da alaka da maganar mutane. Yace walau sullima, inda a ce za mu yadda da cewa wato sidqu ismul kalami ala nafkh, cewa ya halatta a ɗauki ma'anar sunan magana a ɗora ta akan bushi, wato ya halatta ka ce busa abu magana ce. Kama qala Ibn Abbas, kamar da Abbas ya faɗa, ya ce lakana fil sallam lidhalika fi salati mukhassasan li umumin nahi anil kalam. Yace da a ce haka ne sai mu ce sallam lokacin da aka yi sallar zazzaɓin wata sannan ya bushi, da sai mu ce sallam aikinsa da yi mukhassas ne, wato aikin da ya nasa keɓantacce ne. Sallam ya ne da wani dalili, amma hukuncin da aka hana bai halatta kai magana ba, wannan hukunci na am yana nan, amma nasa na daban ne saboda wani abu ne jawo ya faɗi shi. Wasu dallu aidan sun kafa hujja da abin da Imam Tabarani ya rawaito a cikin Kabir, juz'i na 5, hadisi mai lamba 4870, daga Zaid bin Thabit qala, ya ce naha Rasulullah sallam anin nafkhi fi sujudi, an sallam yayi hani da mutum ya dinga bushe a cikin sujuda, wa anin nafkhi fi sharabi, kuma haramun ne mutum ya dinga busawa a cikin abin sha. Zamanin wato ilimin yanzu ya tabbatar da cewa abin da mutum zai fitar da shi cuta ce. Sallam ya kasance in zai sha ruwa yana kasa ruwansa gida uku. Na farko in zai sha ya ce bismillah, ya sha kwat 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 baya numfashi a ciki, sai ya daga sai numfasa sai ya ce alhamdulillah. Sannan sai sake sha kwat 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 baya numfashi a ciki, sai ya daga sai numfasa sai ya ce alhamdulillah. Sai sake sha kwat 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 baya numfashi a ciki, sai ya daga sai numfasa sai ya ce alhamdulillah. An sai duk mutumin da ya sha ruwa irin wannan, shedan ba zai taba shi ba har sai ruwan ya kare. Haka idan mutum na yin bawali yana awa 12 yana bawali, wato baya bawali, zai awa 12 da wannan ruwan, wato shedan bai taba shi ba.
Bai taɓa ƙwaƙwalwarsa ba, bai taɓa tunaninsa ba, bai taɓa komai nasa ba, bi idnillah. To wannan shine abin da ake so. Wannan ya taɓo har mutumin da in zai ci abinci mai zafi ya hura da zafi. To za a ga shi ma wannan baya cikin tsari na shari'a. A bisa wannan bayani malam ya ce wala taqum bi hujja, ya ce wannan hadisin da aka kawo hujja ba ya kafa hujja da shi ba, li'anna fi isnadi Khalid ibn Iyas, da a cikin isnadin sa akwai Khalid ibn Iyas wa huwa matruk. Wannan bawan Allah matruk ne. Idan malamai suka ce wani matruk ne, bi ma'ana hadisin sa ba a amfani da shi. Wa qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ce hadith Zaid bin Thabit marfu'an, ya ce marfu'i ne amma da'ifun bi marra, wato hadisi ne mai rauni. Ma'anar ta inganta amma hadisin bai inganta ba. Wasadallu aidan bima akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat, suka ba hujja da abin da Imam at-Tabarani ya a cikin Awsat daga Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi, Annabi sallam annahu kariha an yanfukha ko an yunfakha bayna yadayhi fi salah. An sallam wato yana ganin makruhi ne ko baya so a dinga busa, a dinga yin bushi a gaban sa lokacin da yake sallah, aw fi sharabi, a cikin abincinsa. Bai halatta a busa masa wani abu ba, a busa masa numfashi, wannan bai halatta ba. Ko yaro ne, abinci da zafi kada a busa masa. Musallan baya cin abinci da zafi, a bari ya dan huce sai a ci. Wannan ladabi ne. Za ga 'yan China ba wannan cin abinci da zafi. Wanda zai ce to ai ba abin da ya same su, amma in China wa fi su cutuka kala kala, sun bi kowa magani, suna da remedies kala kala, sun bi kowa magani a duniya, kuma komai ci ziki, komai su ci, har da kwaɗi, ba abin da ba sa ci, da macizai. Saboda haka lallai mutum kada ya ci abinci mai zafi, sai ya yi bismillah sannan ya bari ya huce. Malam ya ce qala Zainuddin al-Iraqi, yake cewa fi isnadi ghayr wahidin mutakallamun fi, a cikin isnadin nan akwai Ahmad ibn Rashidin, malamai suka ce da'ifun ne, wani suka ce matruk. Sun kafa hujja har ila yau bima rawahu al-Bazzar, wanda Bazzar ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 548, amma isnadin bai inganta ba. Imam al-Haythami ya rawaito a cikin Majmu'u nasa ko Majmu'u Zawaid, mujallal bi shafi na 83, yake cewa a cikin isnadin akwai Aljald ibn Ayyub, akwai Aljald ibn Ayyub. Wannan bawan Allah malamai da za sun da'afa shi, kamar Ahmad bin Hanbal ya ce da'ifun laysa yusawi hadithuhu shay'an, ya ce hadisin sa baya da wata daraja, baya da wata kima. To haka irin wannan abashi. Daraqutni ya ce matruk, an bar hadisin sa. Wani hadisi ne wannan? Shine hadisin Anas bin Malik wanda yake cewa an sallam ya ce thalathatun min al-jafa. Bai inganta ba hadisin, amma in ka ji ma'anar tabbas abin lamarin haka ne. Abubuwa guda uku daga cikin jafa. Anan jafa wato abu ne mara kyau, abin da za a gujewa, abin ki, bai kamata mutum ya aikata ba. Yace an yanfuka rajulu fi sujudi, mutum na sallah ya busa. Haka wanda zai jawo hanya da buɗe ƙofar wasanni a cikin sallah ko wasu wasi. Mutum na sallah yana busa gabansa, yana busa hancinsa ko yana busa bakinsa ko yana busa inda ya sa goshinsa. Wannan babu nutsuwa a cikin sallah. Wa an yamsaha jabhatahu qabla an yafruga min salati, sannan mutum sai ya shafi goshinsa kafin ya idar da sallarsa. Wannan baya cikin sunna, baya cikin sallah. To mutum kawai ya shafi goshinsa haka. Za ga mutanenmu almajirai idan suka zo za su yi sallah sai su shafi inda su sujuda, sai su shafi goshinsu. Wani malami ya ba su makharaj, mafita, ya ce sallam ya ba da umarni kada mutum ya sallah sai da sutura, wato mutum ya kimanta sallarsa. Sallah ba abin da ya fita daraja. Idan ya kasance mutum yana da appointments kala-kala wajen manya-manyan mutane, za ga ya duba shirin ɗinsa, ya gyara, ya sa tuna masa, wani ya rubuta ma a jikin ƙofar ɗakinsa appointment ran kaza, ƙarfe kaza, ya cire kayan ya ajiye, ya ɗauko turare, duk ya tsatsara, ya ga wanda zai kai shi, in jirgi ne ya buke. Dan adam fa zai gani ba, wata buƙata ce ta duniya mai karewa. To me zaka ce kuma ga sallah? Tun zai munajati sirri da ubangijinsa. Allah kaɗai san alherin da zaka samu a cikin sallah. Kana zuwa ka sa goshinka a cikin zuwa ka ce Allah ba ni kaza, imin kaza, tuni abin nan ya gama. To mutum ba zai mata shiri ba. To lallai mutum sai ya sanya wato sutura ko ya samu al'amudi fila ya sa a gaban sa ya sallah. In babu, ya ce wa an ya khutta khattan, ko da zai ja layi sai ja layi gaban sa.
To sai ga wasu suna yi, sai su dan ja layi, to kuma sai su ɗauki wani abu kuma su ƙara, tunda wajen sujuda ne, sai samu tabarrukin ƙasar, sai su a goshin su. To na samun tabarruki baya ciki, amma a ja layi yana da kyau mutum ya ja layi ko da akan kafin ne. Kan kafin ɗin ka ja layi, kai kaɗai kake ganin layin, layin ka ja shi ka san inda yake. To mutumin da ya zo sai wuce ta gaba, wannan babu laifi. To amma saboda sallar juma'a wani sa'in ka sa takalminka ko wani abu, wani ce a sa waya, kar ka sa waya, kana sa waya kai sujuda ka dago shi kenan. To a Makka ma, musamman a Makka, kana yin sujuda wajen dawafi, to sai ka sa takalmanka da yake suna da amfani da wata leda, sai ka sa takalmanka a gabanka wajen sujuda. Kana sujuda wani zai balle shi, musamman in ka yi dawafi kana rakatiyar tawaf, to ga nan ma akwai haɗari. To amma mutum in ja layi ya san inda ya sa goshinsa, wannan mutum ya kare sallarsa. Allah kare mana sallolin. Sannan ya ce a bisa wannan hadisi, qala al-Bazzar, Bazzar ce dhahabat anni thalitha, wato ruwaya ta uku ko kalu na uku ya bace masa, ya manta shi. Wa fi isnadi, a cikin isnadin sa akwai aljald. Anan ya ce Khalid ibn Ayyub, amma ba Khalid ibn Ayyub ba ne, Aljald ibn Ayyub ne, sai a gyara, yana da rauni. Wali Anas, Imam Anas yana da ruwaya ta hadisi wanda Imam al-Baihaqi ya rawaito. Qala, ya ce qala sallam man alhahu shay'un fi salatihi fadhalika hadduhu wan nafkhu kalam. Asallan ce man alhahu shay'un, alhahu min allahu, mutumin da ya samu wani abu ya masa wasa a cikin sallah, ya wasa da hankalinsa a cikin sallah, imma agogo, imma riga, imma mai wasa da gemu. Akwai zaka yana sallah yana jin gemu, babu alaka kuma. Wannan sallah yana jan hancinsa, wannan sallah yana jan kunnensa, wani na ta gyara riga, malam malam bai iya sabawa, kullun ya kokowarsa dagowa ta sabe ya sake mayarwa. Haka nan ma lahu ne, ya tafi da hankalinsa, wato wasa ne wanda ba a so, ko kuma ya tafi da hankalinsa, mutum bai samu nutsuwa ba a cikin sallah. Asalin ce duk mutumin da ya samu wani abu a cikin sallah ya tafi da hankalinsa a cikin sallah, fa zalika hadduhu, to wannan shine rabansa. Wasa yayi wasa ne, ya zama serious a cikin sallah, serious shine rabansa. Yadda ka tuno Allah a cikin sallah shine rabon. To wallahi ya kamata mu dinga kan mu faɗa a cikin sallah. Kace Allahu akbar, ka tuno kace Allahu akbar, kana gaban wa? Kana gaban Allah. Haka sallah ne. To ba kowa ne zai iya wannan ba, sai mutumin da ya dage. Allah ka sa mu dage. Wan nafhu kalamun, sannan bushi a cikin sallah magana ce. Wa fi isnadihi Nuh ibn Ibrahim ibn Abi Maryam wa huwa matrukul hadith la yuhtaju bi. Akwai Nuh ibn Abi Maryam, matruk ne wanda malamai suka ce ba a kafa hujja da shi. To duk hadisin da kaga an ce mutum matruk, mafiya hadisin mawdu'i ne. In kai bi salsalarsa da yadda ya fito, za ga mutum ne kirkiro shi, ba shi da asali. Imam al-Bukhari ya ce game da Nuh ibn Abi Maryam, ya ce zahibul hadith jiddan, hadisin sa tafiyayye ne, wato ya tafi, ba shi da kima, ba shi daraja. Idan muka koma zuwa ga wannan magana, Imam al-Bazzar har ila yau ya sake rawaitowa hadisin Buraida daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce thalathun min al-jafa. Hadisin dazu ya ce lalle abubuwa guda uku daga cikin abubuwan da ba a so, abubuwan ki da wajaba a guje musu. Shine ya ce an yabula ar-rajulu qa'iman, babban magana, mutum ya bauli a tsaye. To hadisi mai inganta ba insha Allah, wanda za mu yi magana. An yamsaha jabhatahu qabla an yafruga min salati, shine mutum ga ya shafi goshinsa kafin ya sallame a cikin sallah. To tayu in ya sujuda akwai tsakon kwani da ƙasa sai ya goge. To kasance mutum al'adarsa kullum in ya sujuda a cikin ƙasa yashi sai ya goge, to nan kaga abin da ba a so kenan. Wa an yanfuka fi sujudi, sannan wato ya bushe a cikin sallarsa. Ɗazu Bazzar ya ce na manta na uku, to a nan kuma ya faɗi na uku. Menene na uku? Shine mutum ya bawali a tsaye. Shin bawali a tsaye haramun ne? A nan ƙasa Hausa ana gani arna ne suke bawali a tsaye, arna ne suke bawali a tsaye. To amma hadisi ya tabbata a cikin Nail al ya kawo shi, Imam Shaukani ya kawo hadisin da sallam, rawahu Tirmidhi wa ghayru, ذهب إلى سباطة قوم فبال قائما. Sallam ya je bolar wasu jama'u, wasu kabila a Madina, sai bawali a tsaye. To a ciki Imam Shaukani ya kawo a kawal ɗin malamai a sallam me yasa ya bawali a tsaye, wajen kauli wajen 12. Duk ana neman mafita.
Me yasa Annabi sallallahu ya bawali a tsaye? Ya halatta ko bai halatta? Wani suka ce bolar a gangare take, in yi bawali a tsugune bawalin zai dawo masa, kuma bawalin akwai bawalin mutane, akwai ga'idi, akwai abubuwa marasa kyau. Wani suka ce a yayi dan ya nuna ya halatta, ya halatta mutum ya bawali a tsaye. Hawan suka kawo fa'idar, suka ce daga cikin amfanin bawali a tsaye yana maganin ciwon baya. Wallahu alam. Wani suka ce ya fi ɗigewa, bawalin ya fi ɗigewa ɗis. To yanzu ka duba mutane in ba daban musulunci ba, mafi yawan mutane a tsaye suke kayansu. Yanzu ban ɗakunan zamani ina a tsaye ne, ba inda za ka tsuguna. Mutum ya tsuguna masu ya zo a kalle shi, ba zai tsuguna ba tun da fesin ɗinka yake abin. To a bisa lalura sai mutum ya yi. Menene ba a so a boli a gani? Al'aurar a mutum. Muddin za ka yi ba za ga al'aurar ka ba, shikenan. To mutum su masu yin boli ne mai gare su mai zip ne abinsu. Muku namu mai ta zuge ne, in kai ta zugau ka zuge gaba kiɗa sai ya sauko ƙasa. To amma mai zip shikenan, kaga mutum zai iya yin abinsa. To ni abin da na fahimta, babu laifin mutum ya yi tsaye muddin ba za ga al'aurarsa ba, babu laifi. Za sallam ya yi kuma bai nuna karhanci a bisa wannan ba, wallahu alam. Baka wannan hadisi bai inganta ba a bisa wannan ma'ana, shi makaranta ɗazu bai inganta ba. Qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ce wa rijaluhu rijalu sahih. Wanda suka to wannan hadisi, wato mazuwa wannan hadisi dukkanin su masu rawaito hadisi ingantacce ne. Yace wa ra'aytu bi khatt al-hafiz ala kalami Zulyadain ko Zainuddin ma lafzuhu. Yace na ga maganar Hafiz da hannunsa yake cewa wa rijalu rijalu sahih laysa bi sahih. Wannan hadisin bai inganta ba. Cewa magana cewa wanda suka to wannan hadisi masu rawaito hadisi ingantacce ne, magana ba haka ba ne, laysa bi sahih. Wa qala al-Bazzar, ya sake faɗa Imam al-Bazzar a cikin Musnad ɗinsa, mujallad na shafi na 266, ya ce na la'lamu rawahu an Abdullahi ibn Buraida an abihi illa Sa'id ibn Ubaidillah. Yace ba san wanda ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Buraida daga babansa sai Sa'id ibn Ubaidillah. Sannan Imam Tabarani ya sake rawaito wannan ruwaya a cikin Awsat min hadha alwajh, ta wannan fuska, wa qala, ya ce la yurwa an Buraida illa bi hadha al-isnad. Yace ba a rawaito wannan hadisi da wannan isnadi guda ɗaya ne. Kaga shi hadisi yadda yake, idan hadisi ya zo da isnadi, me isnadi? Chain of narrators, masu rawaito hadisi, a cikinsu akwai mai matsala, sai kuma aka rawaito shi a wata hanyar da irin wannan isnadin, inda irinsa ne ba inda zai tashi, ya mutu murus. To amma inda hadisi mai rauni ke tashi shine a rawaito da shi ta wannan isnadi bai inganta ba, sai a rawaito ta hanyar mutanen da suke sun inganta babu matsala, to sai wannan ya ƙarfafa wannan. To yasa wanda bai gane ba sai ya ce hadisin ya inganta, amma bai san hikimar malaman hadisi ba, wallahu a'lam. Mala ya ce tafarrada bihi Abu Ubaida al-Haddad an Sa'id ibn Hibban. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce lam yanfarid bihi anhu bal taba'ihu alayhi Abdullah ibn Dawud al-Khuraybi. Mun suka ce al-Khuraybi. To akwai mutaba'a ta wannan hadisi, amma mutaba'a ce qasira wacce take ba ta inganta shi ba. Sannan Imam Tabarani sake rawaito a cikin Awsat har ila yau daga hadisin Abi Huraira daga Ma'aiki sallam ya ce idza qama ahadukum ila salah, idan dai ku tashi zai sallah, falyusawwi mawdi'a sujudi, to lallai ya daidaita inda zai sa zai sujudarsa, zai sa goshinsa. Wala yad'uhu hatta idza ahwa liyasjuda nafakha thumma sajada. Yace kada mutum ya bari sai ya zo zai sujuda sannan ya busa, wato kamar wajen akwai rairayi ko akwai yashi ko akwai wato irin ciyawan nan ko datti, sai ya zo zai sujuda sai busa sai sujuda. Kada mutum ya bari sai ya zo tun kan ya fara yi. To wannan ma shi wasu malaman suka ce za ga almajirai suna yi su ma in za a yi sallah sai su gyara wajen sujudar, su kore inda datti kenan. To amma idan kafet ne, me za a kore? Za ga haka kafet ma suna yi, hatta bar ma suna yi. To babu laifi inda yake ƙasa ce mutum zai wannan ya kaɗe wajen, babu laifi. Amma in ba haka ba bai kamata mutum ya. Shi ma wannan hadisi bai inganta ba. Yace wa fi isnadi Abdul Mun'im ibn Bashir wa huwa munkarul hadith. Hadisi ne munkari, idan ya rawaito shi to haka hadisin ba za a karɓe shi ba. Ka duba Midan al-I'tidal, mujallal na biyu, shafi na 669. To yanzu za mu shiga kaulin malamai game da wannan matsala, hukuncin busa wani abu a cikin sujuda.
Kauli na farko wanda suka ce makaruhi ne, ba su ce haramu ba ne. Su waɗanda suka ga wannan hadisai suna ganin hadisan sun inganta, abin suka ce makaruhi ne. Su suka ɗauki wannan ra'ayi shine Abdullahi bin Mas'ud da Ibn Abbas, suka ce makaruhi ne mutum ya busa wani abu a cikin sallah, saboda su ma sun kawo hadisan game da aka karanta. Sannan Imam al-Baihaqi ya rawaito da isnadi ingantacce daga Ibn Abbas annahu kana yakhsha an yakuna an-nafkh kalaman. Wannan magana ce ta Ibn Abbas. Idan sahabi ya faɗi magana, bai ce sallam ya faɗe ta ba, bai jingina ma sallam ba, za a ce magana mawqufi ce gare shi, wato fatawarsa ce. Yace yana jin tsoro kada ya zama busa abu a cikin sallah ya zama magana. Wato sahabbai suna tsantseni, ba komai za su yi ba, ba komai za su yi ba. Yasa kaki, tabbas kaki a cikin sallah magana ce, saboda akwai harafai a ciki, duk da cewa magana ba wani kaiwa ba, amma ha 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 harafai ne za a yi rubuta su. Sannan aiki ne, bai kamata mutum ya kaki a cikin sallah, sai a bisa lalura, mutum ya shaƙe ta zo masa ba yadda zai yi. Sai wani sabai sun kasance idan majina a bakinsu sai su goge da kum ɗinsu. To da babu kwalliya, suna da mai kum shine hannun riga, hannun riga su ƙato ne, sai su ɗan kewa waje sai su goge majinar da shi ko yawu. To babu tishu lokacin, babu hankaci, kuma ba su da irin abin nan na masallaci da ake sa wannan ƙazantar, wannan ƙazanta ce a sa mutum abin kaki a masallaci, ya ci goro ya ta kaki a masallaci. Kaga wannan an ɓata tsarin masallaci. Sannan gidansa babu, amma ɗakin Allah an kawo, ku zo masallaci ku yi ta kaki. To malam ya ce a bisa wannan ruwaya an samu ƙauli haƙila da wajen tabi'awa suna ganin makaruhi ne mutum ya yi kaki ko ya tofi a cikin sallah. Imam Nakhai da Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin, da Imam Sha'abi wa Ata ibn Abi Rabah da Abu Abdurrahman Sulami da Abdullah ibn Abi Hudhail wa Yahya ibn Abi Kathir. Sannan an rawaito daga wajen Sa'id bin Jubair a bisa wannan ruwaya. Kauli na biyu, wa rakhasa fihi min as-sahaba, wani suka ce ba kuma za a iya rangwame ga lalura, wata buƙata in ta zo mutum zai iya busa wani abu a cikin sallah. An rawaito daga cikin sahabbai akwai Qudama ibn Abdullah ibn Ammar al-Kilabi, kamar da Imam al-Baihaqi ya rawaito daga gare shi. Kauli na uku shine magana Shafi'iyya da Hadawiyya. Hadawiyya daga cikin Zaidiyya ya ce in bana minhu harfani batula salatu wa illa fala. In bana minan nafkhati, idan daga cikin bushin da kai bana ay zahara, wani abu ya fito, harafai guda biyu a cikin busawar, an ji harafai guda biyu, batula salatu, sallar ta ɓaci. Amma idan ba a ji harafai guda biyu, fala. Saboda aqall ma yuqalu fil kalami harfain, mafi karanci abin da zaka yi magana shi a cikin magana harafi guda biyu. In ka ce a ba shi da ma'ana, u ba shi da ma'ana, wanda harafi ɗaya ne. Amma in ka ce wai, ko da Hausa wai ma'ana shi, Larabci ma ma'ana shi. Wai ka annahu la yuflihu adh-dhalimun, wai ka ji labarin nan za a ce ai wai za a yi kaza. Uf, uffin, uf ka gaji, a tazajjar kenan, na kosa, na gajiya. Ah, shi ma nuna bakin ciki da damuwa. Haka harfai da guda biyu, to harfai guda biyu za su ba da ma'ana. To wannan ra'ayi na Imam Shafi'i, na Shafi'iyya, yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Sannan a rawaito wannan ruwaya wadda Imam Ibn Munzir ya rawaito daga gare su, ya rawaito daga Malikiya da Abi Hanifa da Muhammad bin Hasan da Ahmad ibn Hanbal, duk a bisa wannan ra'ayi. To ga wannan an samu ra'ayin jumhur kenan, cewa idan mutum ya tofi a cikin sallah, tofinsa za a yi jin harafai guda biyu, sallah ta ɓaci da gangan kenan. Amma mutum na sallah wani abu ya shiga bakinsa, ɗan ƙwaro ko tururuwa ko sauro, lalura ce. Wani sauran ka haɗe shi ba ka san mai ka haɗe ba, Allah kiyaye. Ko irin ƙudan na mai shiga hanci, ko ƙuda ga ya shiga hancin mutum suka fato shi, saboda in ka bar shi ma haɗari ne, ba nutsuwa a cikin sallah. Ga larura ce a nan. Amma haka kawai mutum ya yi wannan, to hakika akwai matsala. Wa ajabu, suka ba da amsa game da hadisin Abdullahi bin Amr bi anna qalu, ce faɗin sa uf la yakunu kalaman, ce faɗin sa uf ba magana bace, hatta tushaddada alfa, har sai fa ina an mata shadda, fatakunu thalathatu ahrufin, sai ta zama harafai guda uku. Suka ce wannan ba daidai ba ne. Qala Ibn Salah, Ibn Salah ya ce ma zakarahu la yastaqim, Yace abin da suka faɗa a nan, ya ce abin nan bai tabbatu ba. Yace a cikin maganar mu ba mai da shi ba. Ala aslina li anna harfaini kalamun mubtil. Yace saboda harafi guda biyu magana ce mai batawa a cikin sallah. Magana ce mai batawa. Tabbas in kace au, uf, wai a cikin sallah, sallah ta ɓaci. Allah ke. Wa ajab al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ba da amsa game da amsa su, ya ce bi anna hadha an-nafkh yushbihu al-ghatit. Al-ghatit shine munsharin mai bacci, shine al-ghatit. Sauti ne ya ukhruju min al-khayshum, yake fitowa daga khayshum wanda yake da alaƙa da makogoro idan mutum bacci ya kama shi. Haka munshari, rubuta munshari zai wahala. Ko masu irin rubuta, masu zanen cartoons ɗin, idan mutum na zi suke sawa zi, to wani munsharinsa ba zi ba ne, ba zi ba ne, wani abin tashin hankali ne, ya fito da shi daban ya haɗe daban. Allah ya mana afuwa. Mana ce wa zalika lima arada alaihi min ta'dibi ba'd man wajaba alaihi al'azab. Mun suka ce saboda wannan wato musharin kamar azaba ce Allah yake wasu wanda Allah ya wajabta musu a musu azaba. Wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana akan busa abu a cikin sallah da kuma wato kaki a cikin sallah. Za mu shiga sabon babi da yake magana akan kuka a cikin sallah. Babul buka fi salati min khashyatillah. Mutum ya kuka dan Allah, dan tsoron Allah, ba dan tsoron wani abu ba, ba dan masifa da ta biyo shi ba kafin ya shiga cikin sallah. A'a, ya kuka saboda Allah a cikin sallah. Allah ka ba mu wannan falala. Malam ya kafa hujja ya faɗin tabaraka wa ta'ala, qala Allah ta'ala: idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Wato wa'annan bayan Allah, wato wanda suke ahlu kitabi ne, wanda aka ba su littafi kafin ku, idza tutla alaihim ayatul rahman, idan aka karanta musu ayoyin Ubangiji mai rahma, kharru, sai su kifu. Wani suka ce bi ma'ana sajadu sujudan, kharru sujadan wa bukiyan, suna kuwa duk wani hal ɗinsu ne. Shi yasa malamai suka ce in mutum ya tafi sujuda, mafi sunna mutum ya kifu da hannunsa kaf. Kar ka yi Allah wayo ka tafi da gwiwa. Me ake nufi da sujuda? Da kan da abin da kan ya kunsa. Ka san mutum kansa ne shine komai. Reality ya nuna kan mutum shine komai, bai wanda Allah ya bashi duk akai ti. To idan kan ya tabu shikenan, girman kai akai da kuɗi, ƙarfi, ƙwaƙwalwa, ilimi, komai akai. To ka sauke shi gaban Allah gaba ki ɗaya. A gaban wa kai? Gaban Allah. Ka kifu, kar ka yi nawa, kar ka tafi sujuda kana naƙe-naƙe, kana yanga a gaban Allah. A tunin Allah ya hallaka mutum wallahi. Eh, Allah mai haƙuri ne. Haka zai masa sujuda ana masa yanga. Ka kifu sunna ce, ka kifu da hannu. To nan faɗinsa sujjadan hal, wani suka ce as-sala fi sala, duk da cewa lafazin ayar yana iya haɗa ma'ana fiye da haka, am ne, sawa mutum a cikin sallah ko ba a cikin sallah. To mu kuma muna magana a cikin sallah ne. To dan malam ya ɗauki ma'anar ayar, wato su suna sallah, in suka ji ayar Qur'ani sai su faɗi sujuda suna kuka, ko kuma mu ɗauke shi na gabaki ɗaya, su wa'annan bayan Allah cikin ahli kitabi idan ana kanta alqur'ani, saboda sun ji abin da suka sani ya dace da abin da ke cikin littattafansu, sai su ƙara imani, su ƙara tsoron Allah, sai su faɗi suna sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai su fashe da kuka. To ala kulli hal, duk wanda aka ɗauka ya shiga insha Allah. Hisa malam ya kawo hadisi dan ya ƙarfafa wannan magana. Hadisi na farko ya ce wa an Abdullahi bin Shikhir radiyallahu anhu, Allah ƙara yadda a gare shi, qala, ya ce ra'aytu Rasul sallam yusalli wa fi sadrihi azizun ka aziz al-mirjali min al-buka. Yace na ga sallam yana sallah a cikin, wato ina jin kirjinsa yana wani gunji, yana kuka kamar kukar mirjal. Almirjal ita ce kamar wato tukunya ta ƙarfe, ko kuma ya kasance kwano ne na ƙarfe, a sanya shi akan tukunya, akan wuta, sannan kuma da ruwa a cikinsa, yana zi zi, ba ɓar ba ta farfasa ba, bai fara ta farfasa ba. To wannan kukan da ruwan yake a ciki, irin tukunya ta ƙarfe ko kwano na ƙarfe ko na dalma irin wannan, suka jina wani kuka. Kaga wannan ba kuka ba ne na wayyo ya shiga uku, ba irin wannan ba.
Kuka ne na zuciya, zuciya tana gunji, ta jin zafi. To irin wannan kukan ake so. To lallai mutum in zai kuka irin wannan, irin sa ake so yi, ko da mutuwa aka yi, irin sa ake so yi. Ba so mutum ya buɗe baki ba ya saki baki. Yaro ne yake yi, shi ma yaron baby wanda aka haife shi, amma duk wanda ya girma kada ya wannan. Wannan hadisi malaka rawu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal na shafi na 25. Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Sunan, hadisi mai lamba 194. Imam An-Nasa'i ya rawaito shi a cikin Mujtaba, mujallal na shafi na 13. Haka ya rawaito a cikin Sunan Kubra, hadisi mai lamba 1136. Malam Shaukani ya dora game da wannan, ya ce al-hadith, wannan hadisin akhrajahu aidan at-Tirmidhi. Tirmidhi ya rawaito a cikin sahihinsa, a cikin wato Shama'il nasa, hadisi mai lamba 315, wa sahahu, ya inganta shi. Ibn Hibban a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 753. Ibn Khuzaima ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 900. Sai malam ya ce qawlu, faɗin sa aziz, aziz bi ma'ana wato sautin da yake fitowa. Yace aziz, al-azizu bi fathil alif, wato alif da fataha, ba'da hazai, bayan alif ɗin akwai zaira, zaira ɗin kuma maksuratun, mai kisra, azi, thumma tahtaniya sakina, sannan akwai mai ɗigo guda biyu mai ɗauri, azi ya kenan, azi, sannan thumma zai, sannan zai, aziz kenan. To wannan idan mutum bai iya faɗa ba, aziz da aziz mai an baki, bai iya faɗan an baki sosai ba, sai faɗi wannan kalma a madadin wancan, ko ma'ana ta canza. Abdulaziz, ba ka ce Abdulaziz ba, ka ce Abdulaziz, ka ce wannan Aziz ɗin, kaga mutum an yi abin da ba su bawan mai kukan zuciya, haka wannan ai babu daɗi. Yasa irin wannan da haɗari. Yasa mutum musamman a cikin sallah, mutum ya samu in zai bi liman da sauƙi, in shi kaɗai zai sallah, ya dinga sanin me zai karanta, ya san tabbatar harafan nan ya faɗe su daidai. In ba ka ba, sai a shekara 500 yana sallah duk a shirme yake, kuma ba da uzuri. Wallahi lallai mutum kada ya koma ga Allah bai iya karatun Fatiha ba da wasu surori selected, ya sabo su, a koya masa tajwidi, ya iya faɗan harafai, ya dage, ko da guda uku ne, ko da guda uku ne. Saboda ba dole ba ne sai ka haddace Qur'ani, ba dole ba ne sai ka dinga karanta sabo kullum, ko da maimaitawa kai. A cikin sallah me ake so? Kawai karanta ayar Qur'ani, shikenan. Abu Hanifa ya ce ko da mudahammatan kace shikenan, mudahammatan, Allahu akbar, irin masu sallar tarawih nan, minti 2 an yi darmal raka 20. To mala ya ce me ake nufi da aziz? Huwa sautul qidr, shine wato kukan wato qidr, kwano da aka dora shi akan wuta, amma kafin ya fara tafasa. Qala fi nihaya, ya faɗa cikin Nihaya fi gharib al hadith, ya ce wa huwa an yajisha jawfuhu wa yaghli min al buka. Yace shine wato cikin mutum, wato kirjinsa ya cakuɗe, ya hargitse da kuka, sannan mutum ya nitse a cikin kuka, kukan zuci, kana jin zafi, zaka ji zafi a zuciyarka, idaniya tana zubar da hawaye, baki ko da bai buɗe ba. To mutum ya kame sautin, ya kame sautin, musamman cikin jama'a. A cikin ɗaki kada ya fito da sauti, saboda sauti baya cikin tsari na shari'a. Qalu, faɗin sa ka aziz al mirjal. Al mirjalu mala ya ce bi kasr mim, mirjal wato akwai kisra a jikin minjaye, mi kenan, wa sukunin ra, kuma ra'un akwai ɗauri, mir, wa fathil jim, sanan jim akwai fata, mirja. Wato me ake da mirjal? Yace qidrun min nuhas, ya ce shine kwano wato da ake dafa abinci na nuhas, wanda ke ko na dalma ko na wani abu na dan ƙarfe haka da ake amfani da shi. Wa qad yutlaqu ala kulli qidrin yutbakhu fiha, ana ce almirjalu duk wani abin da farantin ko kwano da ake dafa abinci a cikin sa almirjal ne. Wala'allahu almurad fil hadith, tayi shine abin da ake nufi a cikin wannan hadisi. Duk kwanon da ake dafa abinci, sautin da yake fitowa daga cikin sa shine abin da ake nufi a wannan. Wa fi riwayat Abi Dawud, a cikin riwayat Abi Dawud, ka aziz ar-ruha, yani at-tahun. At-tahun shine kamar dutsen nika, irin dutsen nika na gargajiyan, idan ana nika din, ana nika tattasai ko alkama, zaka ji na wani sauti.
To wannan sautin shi ake nufi. Qalu, faɗin sa min al-buka, saboda kuka. Mana ce fi dalilun ala anna al-bukaa la yubtilu salah. Yace akwai dalili cewa lallai mutum idan ya kuka a cikin sallah, sallarsa bata ɓaci ba. Sawa'un zahara minhu harfani am la. Mallan ya ce sawa'un yana cin kukan sai harafai biyu suka fito. Yace aha, ka san akwai wanda aka ce aha ya fito. To haka sauti biyu ne, aha, harafai guda biyu. Yace ko da ya fito ko bai fito babu matsala. Wa qad qila in kana al-buka min khashyati Allah lam yabtul. Mun suka ce idan kukan dan Allah akai, dan tsoron Allah, sallah bata ɓaci ba. Wa hadha alhadith yadullu alayhi, wannan hadisi ya nuna mana. To idan mutum yana sallah kunama ta harbe shi, ya kasa haƙuri sai ya kuka a cikin sallah, sallar sa ɓaci? Ya ake gani? Tunda kunama dai ba a sallah take ba, ba ta da alaka da sallah. Eh?
Bata ɓaci ba, Zuwa ɗaya ne, sau ɗaya ta yi masa, ya mai da shi.
Ba ta ba. Wato harbi ɗaya ta masa? To harbi nawa ne in ta yi sallah ta ɓaci? Tayyib, ya danganta ga tahammulin mutum, jarumtakan mutum. Akwai mutanen da za su je yaƙi, sahabbai, mutum ya fulle hannunsa ya zo ya sallah da shi, a yanke kafarsa ya zo ya sallah, wani cikinsa ya kwaile, wani an sharɓe fuskarsa ko an cire hancinsa, ko haka zai sallah. To ya danganta ga jarumtakan mutum. Idan ya kasance ciwon nan ya shallake hankali, ya kasa riƙe kansa, ya kuka, wannan a bisa lalura babu laifi. Amma saboda raki ya fi ƙarfin abu, mecece kunama? Mecece kunama? Sai da in yaro ne, amma mutum babba kunama ta harbe shi kuka da waya kuka. Lakiyayi. Akwai kunama da za ta yi harbi, akwai irin kunamar nan mai gashi a jiki, African wannan scorpion, akwai irinsu kala-kala ne, poison ɗinta ma wani ya fi na macijin ma. To haka idan haka ne to akwai matsala kenan. Saboda haka idan muka duba wannan ya dan makale. Na raja'a. To suka ce sai dai kukan tsoron Allah. Shi ma kukan tsoron Allah suka ce inda bai wuce harafi biyu babu laifi. To haka mutum in zai kuka ya kuka saboda Allah. To ya halatta mutum na cikin sallah sai tuno wani bala'i da ya dame shi, matarsa ta sake shi, ko matarsa ta yaji, ko kuɗin da yake so bai samu ba, ko abubuwa sun addabe shi, ya nema ya nema ya kasa, ya kuka. Hakika wannan ba sallah ba ce, ba cikin sallah. Humum ɗin mutum, matsalolin mutum ya kawo cikin sallah bai halatta ba, suna ɓata sallah. So ake kana ce Allahu akbar, ka manta komai, ka manta komai, ka ce Allah ya fi komai, wato Allahu akbar min kulli shay. Me yafi dacewa? Ita ma kunama ka ce Allahu akbar minki, Allah ya fi ki ƙarfi kunama. To amma dan adam ba kowa ke da wannan ƙarfin ba. Akwai mutumin da ba cizon sauro ba, ko me ya taba shi sai ya haka cikin sallah, babu nutsuwa. Wani sauro zai cije shi ba zai ji ba. Kamar da Urwa bin Zubair aka ce an yanke masa kafarsa, kafarsa aka yanke yana sallah, ko gezo bai ba. Zuciyar ba ta nan ma, zuciyar ba ta nan, ba ta filin. Bai ji ba sai da aka sai aka tsoma masa, aka tsoma kafar a cikin ruwan zafi, ruwan nan kai bashashen mai, shine faɗe su ma, faɗe su. To lalle mutum ya ƙoƙari ya dinga yaƙi da zuciyarsa, ba kuma ya kamata ka ji ba. Allah cikin malam rahimahullah yake ba mu labari, wani babban malami a nan Yolawa, cikin birni Yola, unguwar Yola. Aka yi sallar la'asar, ya fito sai ya ga kashi kashin dawakai. Ya ce wannan kuma fa? Suka ce ai ana sallah a karamar kallawo, sarki ya wuce ana da sallah nan, sarki yana kilisa. Ya ce da duk wanda ya ji sarki ya wuce da bushe-bushe da kiɗe-kiɗe ya sake sallarsa. To me za ka ci ga masallacin da ke cikin kasuwa? Ga maroƙi, ga mai wa'azin kan turmi, ga mai kiɗan wannan, ga rediyoyi, ga abubuwa, babu nutsuwa, babu nutsuwa. Ya sa mutum inda kasuwarsa, wato abincin, yawancin abincinsa a bakin kasuwa yake, da masallaci na sallah, wallahi ya gyara sallarsa a wajen. Ka ta masallacin da aka yi sallah ne sai kai sai Ubangiji. To mutum ya gyara kabarinsa, ya gyara lahirarsa.
Mu ne gwanayen gyara rayuwarmu, banda Bahaushe. Bahaushe bai gyara ma duniyarsa ba, Allah shirye shi. To amma akwai wanda suka iya gyara rayuwarsu a duniya. Ka ɗauki dabarun su ka gyara lahira. Ba ji ba gani a gyara lahira, ba ji ba gani a gyara lahira. Allah ka ba mu iko.
Wasu ma suka bi liman kawai, amma ba su san inda liman ladan ko suke ji.
Allahu Allahu.
Shi bai san inda liman Ladan shi kenan.
Haka in ladan nan ma aka ɗauke shi daga wajen shi kenan. Wannan kawai mallam yake faɗa, kawai ladan yake ji. Allahu akbar, Allahu akbar, shi kenan. To irin wannan Allah kiyaye. Ya sake fita, ka san fitan ma a cikin sallah hawa hawa ce. Akwai wanda shi zuciya tasa tana kasuwar yan kaba, tana nan a yan kaba alal misali. Wani ta fita tafi sabon gari, wancan da wano ta yi. Wani ya tafi ya bar Najeriya ma ya fita wata ƙasar, ya tafi da nisa wallahi, da kira za a jawo shi. To lallai mutum ya kula da wannan irin wannan bacci. Wani malami, ban faɗi sunansa ba, ya je sallar tahajjudi, aka yi sallar tarawih. Kun san a Makka a yi raka 20 tarawih, a yi 10 tahajjudi. Malam, aka yi 20 ɗin nan, malam, aka gaji, aka zo kuma 10n ƙarshe, aka zo za a yi 10 tahajjudi. Lokaci ana daɗewa, ai ragewa suke da, suna daɗewa sosai da sai dab da wannan alfijir suke bari. Yanzu su baka awa ɗaya ma mutum ya je ya ci abinci ya huta, sannan a yi sallar alfijir. Malam ya gaji da ya sujuda, malam, aka daɗe aka daɗe sai bacci. To baki ne ɗan Najeriya, ɗan Kano, damansa balarabe, hagunsa ta yi wani ma balarabe wanda ya wallahi mutanen nan aka ɗago daga sujudan nan, aka miƙe, aka yi alƙunuti, ana ta zuba amin. Ita shi abin da ya bashi haushi ma, alƙunutin da aka yi mai falala mala 10 ƙarshe, amma ba wanda ya tashi shi, shi ko amin ɗinsa bai ji ba, ya tafi da nisa. To la irin wani tafiyar haka mutum ke tafiya cikin tunani malam. Shi ɗan mugu ne, sai ya more ka, sai ya cuce ka, sai kin samu kamar tunani can ka tafi. To yadda malam yake faɗa, ladan yake ji, wani baya jin ladan na kusa da shi ma sai ya kai motsi, sai ya gane an motsa, sai tafi, amma baya nan. To wallahi wannan babu sallah, ba zan kafara, babu sallah. Allah ka gyara mana sallah. Idan muka dawo kan magana cewa lallai bukan kukan da ake so, albuka din da ake so shine min khashyatillah, dan tsoron Allah. Wa yadullu alaihi aidan, abin da zai tabbatar da wannan bayani, ma rawahu Ibn Hibban, abin Ibn Hibban ya rawaito bi sanadihi, da isnadin sa zuwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, alqari da a gare shi, kala ya ce ma kana fina farisun yawm Badr, ya ce ba wanda daga cikin mu wanda yake farisi, farisi ne mahayi, gairul Miqdad bin Aswad. Yace Miqdad bin Aswad a yaƙin Badar shine kadai ya hau kan doki, shine kadai yake doki. Yace wala qad ra'aytuna, ya ce na gama a wannan lokaci. Yace wa ma fina qa'imun, ba wanda ke tsaye a cikin mu sai ma ake sa sallah, tahta shajaratin, ƙarƙashin wata bishiya, yusalli, yana sallah, wa yabki, yana kuka, hatta asbaha, har sai daga Allah waye. Wato daren yaƙin Badar, ana gobe za a yi yaƙin Badar. Asalam shine kadai ya kwana yana tsaye yana sallah, yana kiyamul layl, yana kuka, yana kuka, yana addu'a, sallallahu alaihi wasallam. Shara minti 2, amma duk sauran suke bacci na ba su da laifi, suke bacci na saboda yaƙi yana buƙatar hutu, yana buƙatar hutu, mutum ya huta sannan ya iya wani abu. Malam cewa bawa ba alaihi, sannan wato ya ba da babi a nan. Idan muka duba, Ibn Hibban ya sa masa wannan babi a cikin sahihinsa kamar da aka yi tartibi, ya ce ba zikiru ibahati buka'il mar'i fi salatihi idza lam yakun dhalika li asbabid dunya. Haka Imamu Ibn Hibban ya ce babin da yake magana mutum zai yi kuka a cikin sallah muddin ya kasance dalilan ne yasa kukan nan a cikin sallah ba dalilin duniya ba ne, ba duniyanci ba ne. Kar ka yadda duniya ta same ka a cikin sallah. Mallan ya ce wa ba alaihi wa dhakara al-ibaha lil mar'i an yabki min khashyati Allah, ce lalle ana so mutum ya kuka saboda tsoron Allah. Wa akhraj al-Bukhari, ma al-Bukhari ya rawaito ta'liqan, Hafiz ya ce Ibn Hajar a cikin wato Fathul Bari, wa hadha al-athar wasalahu Sa'id ibn Mansur an Ibn Uyayna an Isma'il ibn Muhammad sami Abdullah ibn Shaddad bi hadha. Kaga isnadi ne ingantacce, duk da cewa Bukhari ya allaka shi, to amma isnadi ne wanda ke bashi da matsala. Ka duba Fathul Bari, mujallal na biyu, shafi na 206, Hafiz bin Hajar ya faɗi wannan. Sannan Ibn al-Munzir ya rawaito shi daga hadisin Ubaid Ibn Umair an Umar bi nahwihi, da makamancin wannan. To wani isnadi ne, wani hadisi ne? Imam Bukhari ya ce daga Sa'id bin Mansur da Ibn Munzir anna Umar, sayyidina Umar salla salatat subhi, ya salla asuba, wa qara'a surata Yusuf, ya karanta surata Yusuf, hatta balaga ila qawli, sai da ya zo faɗin tabaraka wa ta'ala: innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Fasumi'a nashiju, sai aka ji gunjin kukansa. Wato faɗin Annabi Yaqub alaihi salam: innama ashku bathi wa huzni ila Allah, hakika ina aikawa, ina nuna wato gazawata, ina aikawa da kuka na zuwa ga Allah, na daga abin da ya dame ni da kunci na zuciya, ila Allah, zuwa ga Allah. To haka wannan duk wanda ya ji kisa Annabi Yaqub alaihi salam da ɗansa wanda yake son sa mafi so, Annabi Yusuf alaihi salam, zai tausaya masa. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamu. Kaga wannan komawa ce ga Allah gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon koma zuwa gare ka. Malai ce wasu dalil musannifu ala jawazil buka. Mai wannan littafi Majmi Taymiyya ya kafa hujja akan ingancin kuka fi salati, a cikin sallah, bil aya, da wannan aya allati zakaraha, wanda aka kafa hujja da ita a nan, li'annaha tashmalu al musalli wa ghayra. So da wannan aya ta hada da wato mai sallah da wanda baya sallah. Wannan shine ƙarshen inda za mu ɗauka a yau insha Allah, sati mai zuwa ma dora. Zan tsaya inda akwai tambaya da biyu sai a yi insha. Na'am, alaikum salam.
Tambaya ce guda biyu.
Na'am.
Tambaya ta farko game da wurin da'awa na mata da suke bukatun da an ce su muryarsu al'aura ce.
Na'am.
Za ka ga kamar yanzu akan gayyaci mata ko ta zamto ba mata aure ba, tana fitar da muryarta. Wani sa'in an mata aure tana zuwa tana fitar da muryarta wadda har sautin ma wani sa'in maza suna ji, akan sa a speaker ta fita waje. Sannan tambaya ta biyu shine faɗin kamar wanda abu ya same shi a cikin sallah, kamar cinnaka ko kunama, lokacin da ta abin ya same shi, in ya ce faɗin subhanallah, ko kwan shi ba kuka yi ba, sai ya ce subhanallah. To, malam, me hukuncin wannan?
Na barakallahu fi. Wannan tambaya ce a cikin mawdu'i al-sagar alkhairi. Zan fara da na ƙarshe. Mutumin da wani abu ya same shi a cikin sallah saboda tsananin wahala da damuwa da bakin ciki ya ce subhanallah. To idan wato tsananin zafi ne bai sani ba ya faɗa, wani suka ce babu komai amma kada ya yawaita. To amma dai shari'a ta nuna mana idan mutum wani abu, miciji ya harbi mutum ko kunama, ba ce zai ce subhanallahi ba. Tunda subhanallahi dan gyaran sallah ne. Wato magana da zaka yi subhanallah dan a gyara sallah ne, kuma sallah ka bata ɓaci ba. Idan kunama ta harbi mutum ko miciji ko wani abu, na farko shari'a ma ta baka dama kana sallah ka hango miciji, ka san inda zaka yi. Na'am, idan ya ta gaba ka ratse, in yau kanka ka juya. Na'am, ba hana ba. To sai dai mutum ya san imaninsa ya kai inda ya kai. Akwai bayan Allah salihai, akwai wata baiwa Allah daga cikin bayan Allah wanda aka sanya musu kunamai suna sallah saboda tsananin kiyamul lailin ta. Rabi'atul Adawiyya haka suke faɗa, wallahu a'lam. Ka san labarai irin wannan, sun ce wali ya ce baiwa Allah mai gidanta ya ce aiko mata da kunamai da macizai, tana sallah bata matsa ba, haka take sallah ta a ɗakinta a kurkun da aka sata, cewa ta bar abin take so suke ta dinga koma tana masa waƙa tana rawa, suna jin daɗin sautinta. Ita kuma abin take illa karatun Alƙur'ani da zikiri da sallah. To akwai wanda irin wannan saboda ba sa tsoron mutuwa, Allah suke so, Allah suka nufa, ba zai musu wani abu ba. Ko bayan Allah kamar Izz bin Abdul Salam, irin su makamantansu da dama, wasu an haɗa su da zaki. Akwai wani malamin da aka yunwata zaki don ya cinye shi, amma sai aka tada zakin nan ya zo kwanta akan cinyarsa yana shashafa shi. Ana gani ana haɗa shi da zakin nan, zakin zai cinye shi, amma saboda tsoron Allahnsa Allah nuna masa karama. Wannan karama ce Allah ke mata. To amma ba zai yi ka ce kai ai dan gatan Allah ba ne, ku haɗa da zaki ku ga me za a yi. Ba ruwanka. Kamata ka roki Allah ma kada Allah ya jarbe ka da bala'i irin wannan. In ko Allah ya jarbe ka, Allah ya sa ka tsallake. To ba dole ba ne kuma idan miciji ya sare ka ko kunama ta sare ka irin wannan, ko miciji ya cinye ka, alal misali mesa kana sallah ko zaki ya cinye mutum aka hada shi da shi, shi ba mu Allah ne a ce dan wuta ne. A Insha Allah ya shahada, bi idhnillah ya shahada. To da hanyar Allah aka samu abin da ya kashe shi. To amma mutum dai ya kyautata, ya gwada kyautata imaninsa. Tambaya ta farko da kai magana akan mace mai da'awa. Na farko, hadisin da yake magana akan sautul mar'ati aura, hadisin bai inganta ba. To amma in ka duba jumla na nasoshi na shari'a ke nuna, za ka ga mace kamar wato jewel ce. Jewel abu ne mai tsada, dutse ne mai tsada, kamar fragile ce, dutse tangaranci mai fashewa, a alkinta ta, a kula da ita. Sannan akwai inda ba a so a gani a jikin mace. Asalin ce idan mace ta balaga, ba a so a komai daga cikin da sai fuskarta, sai mai hannayenta. Haka ana so a kare ta kenan. Sannan kuma ko da baka samu nassi ɗaya ba, kowa tabbatar sautin mace yana da haɗari ga namiji. Kai har da wata ma matar yana mata haɗari. Wata sautin wata matar haɗari ne ga wata matar, sai shaɗan ya zo ya abin da yake so. To yasa za ka ga salafus salih ba sa ba da irin dama sai a bisa lalura. Suka ce yasa na Aisha in za ta ba da karatu sai ta sa mayafi, ba a ganinta, kuma ba kowa take ba karatun ba, mafi yawa dan uwanta ne ko manya-manyan sahabbai ta san su, sun girme ta. To mutum ya kare irin wannan. To ina ne ya halatta a ji sautin mace? Shine wajen da'awa din da malai ya tambaya kai. Wata mata aure ce, kuma akwai maza a wajen. To muddin kika san muryarki akwai hadari, kada ki wa'azi. Allah bai ce ba ki shiga aljanna ba sai kin azumi, sai kin wa'azi. Ba inda Allah ya ce ke baiwa Allah ba za ki shiga aljanna Ubangiji ba sai kin wa'azi a duniya. Ko Allah ya faɗa? Sai an ganki a social media, sai an ganki kina wa'azi, maza suna ji. Sannan kuma ba a ce duk wa'annan matan za su shiga wata ba sai kin zo kin musu wa'azi za su shiga aljanna, ba wanda ya faɗa. Kamata ya mace in za ta yi wa'azi ma ta yi wa mata ƴan uwanta, kada a ji, kada namiji. Sannan ba mu rasa masu wa'azi ba, har da zaki ce dole sai kin wa'azi mun ji. Akwai malamai maza sun wadace mu. Amma yin mace ta dinga wa'azi ita kadai, hankalinta a kwance, namiji zai ji sautinta kuma tana daga muryarta. Wata mata na ganta tana magana akan irin wannan, hankalinta a kwance, tana bulala wa wa'azi take, maza suna ji. Wannan haɗari ne, fitina ce, mafsada ce, ɓanna ce. Amma mace ta yi wa mata ‘yan uwanta, maza kuma za su iya gabaki ɗaya, saboda sautin namiji ba al'aura ba ce ga mace, amma sautin mace fitina ce. Yasa yanzu inda za a yi gasar waƙa da namiji da mace, wake ci? Mace. Mace. Idan ana magana suka fi waƙa a duniya, mata su ake sa. Yanzu idan an zo waƙar yaban annabi, ga waƙar na mace da namiji, yaga na mace ya fi fasaha, haka za a ji ya fi fasaha. To haka an taɓo addini ma kenan. Haka idan an zo sharholiya, sai a ce na mace ya fi wannan. To lallai shawara ta ga mata masu wa'azi, idan kin san sautinki yana da hadari, yana da zaki, yana jan hankali, to lallai ba dole ba ne. Akwai hanyoyin da'awa kala-kala. Allah ce wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Da dukiya, in kina dukiya ki ko da fiya wata da'awa ce. Kullum zaki so fiya wata ki kawo masallaci, da'awa ce. Duk sati ran juma'a za ki rubutu a social media. Daman su za ka ba sa sa hotonsu. Na'am, ki nasiha, ki kawo hadisi, ki kawo aya, ki fassara, ki bayani, ba ji sautin ki, amma a ji sautin ki ko yana ji. Shin lalura ce ana buƙatar ki dole sai kin zo kin? Babu dole, ba a buƙatar kowace mace ta mana wa'azi. Ko muna buƙata? Babu. Malaman maza sun isa, malaman maza sun isa. Sannan a kafa hujja da cewa na Aisha tana yi, ke ba na Aisha bace. A kafa hujja da su Asma yar Usman bin Fodi, ke ba Asma bace. Yanzu zamani ne na fitina a yanzu, na fitina mara kyau, wanda Allah yake tsallakar da shi kaɗan ne daga cikin irin wannan. To amma idan ya kasance akwai lalura, ba malaman maza, ana buƙatar kuma ke ce ahalin abin, ke ce kaɗai kika san abin, wajibi ne ki zo ki. Kamar da Sanna Umar ya magana ya so ya rage sadaki, ta tashi ta ce ya Allah zai ba mu ka hana mu ya Umar. Kaga wannan magana ce, kalmatu haqqin ce ta faɗa. Inda ta shiru da shi kenan, sabai suka shiru, A rage sadaki. To ga isa dan Umar ya so rage, ta hana, yace mace ta yi daidai, hadisin ce bai inganta ba. Mace ta yi daidai, sannan Umar ya yi kuskure. Amma yanzu an rage sadaki. Nawa ne sadaki yanzu minimum? Eh? 25, 30? To haka babu daraja. Mai 30? Mai 30? Babu daraja. Inda kun ke da kimar shi ake wahalawa. A'a, inda ba shi da kimar shi ake wahalawa. Su kayan laifi. Nan ake wahala. To lallai bai kamata mace ta fito da muryarta ba sai ya kasance akwai lalura masa. Ba inda aka ce namiji kada ya mata wa'azi, babu. Annabi sallallahu yana zuwa yana musu wa'azi. Ko ya mana ne dan mu gani, ba a ce khasun bihi ba, ba khususiyarsa ba ce. Haka to malamai maza su iya mata wa'azi su ji sautinsu. To amma kaga duk mata sun fito suna bayarwa. Ko da kin sa niqabi, ko da kin sa niqabi, sautin ki za a ji, sautin ki yana da hadari. Kowa zai ji, a sa social, kowa ya ji. Ba laifi a buɗe group na mata na WhatsApp ko na wani abu, a ce da sharadi kada wanda ya ɗauki abin, a sa wani program yadda ba wanda zai sace shi, zai tsaya a inda aka sa shi. Wannan babu laifi. Amma a dinga babbaza shi ana ji, kowa yana ji, namiji da wanda ba namiji ba, da na kirki da wanda ba na kirki ba, wanda zuciyarsa kana fi qalbihi marad, akwai rashin lafiya a ciki. Yadda wata dokta take magana, na manta sunanta, tana magana akan harkokin mata, tana musu nasiha, ita ma tana faɗa kalmomin da wasu bai dace ta faɗa ba. Ina jin na ga ta fara ragewa, ta gane an mata faɗa, kina faɗan kalmomin da ba su dace. Sai suke aiko mata da al'aurar jikinsu, wai ta duba ta gani. To wa ya jawo? Ke kika jawo? Ke ka ce kin san wajen kuma kina bayani. Sai shaidanu suka zo sai su nuna jikinsu wai ki musu hukunci. Haka abin ya zama mai ɓaci ɓaci. To inda an samu dama irin wannan na addini da sun yi. Allah ne ke hanawa, Allah kare mana su insha Allah. Barakallahu fi. Na'am.
Idan mutum zai boli, sai inda zai bolin akwai datti, ya halatta ya tsaye saboda idan ya tsuguna zai ɗauki cuta?
Na'am, yake tambaya idan mutum zai bawali kun gurin da yake zai bawalin akwai babu tsafta, akwai najasa, zai yi a tsaye? Na'am, zai yi a tsaye. Zai yi a tsaye. Kuma zai yi a tsayen ya tabbatar shi kuma ba za a ga al'aurarsa ba. Kada kai irin ta mai babbar rigar nan da ya zo ɗaurin aure babu wando babu yan ciki, ya baje babbar riga aka zuba goro, aka ce gabanka, ya ce ai na bayar. To aga mutum ya miƙe ba daɗi, Allah kiyaye. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.